Nasara.
Amin.
Alaramma, muna da tsokaci kashi daban-daban kuma.
To.
Tsokacinmu na farko shine akan waɗannan masu yawace-yawace, masu yawon kai ƙara. Yanzu kuma magana hujja ta ƙare, magana aje a yi masallaci a yi wa'azi babu. Yanzu abin da ya rage harka ce ta ƙararraki. Harka ce kawai ta ƙararraki. Kun san akwai ƙararrakin da ku da kanku masu sauraron tafsiri ma wallahi ba ku sanin su.
To.
Ba inda ba su je su kai ƙara ba, iri-iri. Ba wai a jihar nan ba, har jihar suna tsallakewa su je su yi ƙara wani wuri. Billahi lazi. Duk abin da kuke tsammanin sun yi, wallahi akwai ƙararraki birjit da shi Alaramma wallahi bai san da su ba. Alaramma kanshi bai san da su ba. Za a yi wani abin ya taso. Su abin da suke so wai su su samu yanci, amma wani kuma ba zai samu yanci ba. Ni wannan abin shi ke bani mamaki. Abin da nake son yi tambaya shine, shin yanzu dukkan al'umman musulmi sun yadda iyayen annabi na wuta? Ba ku ne kaɗai ƙungiyar ku kuka ce iyayen annabi suna wuta ba?
Ƙwarai ku.
To ya kai ba su hana ku wa'azi ba, tunda ku kun zo da aƙidar da ta saba mata su. Duk al'umman musulmi na duniya ba wanda ya yadda iyayen annabi na wuta sai masu ƙarya sunna.
Ƙwarai ku.
To ya aka yi sauran al'umman musulmi ba su taru suka yi ƙara ku suka ce a hana ku ba? Alaramma.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shin shi Shehu Tijjani ba malami ba ne?
Malami ne.
Malami ne, yana da littattafai, yana da almajirai, yana da al'umma, kuma ga al'umma shi nan a cikin ƙasar nan birjit sun ma ku yawa. To ya aka yi ba a yi muku doka aka ce ku ƙara faɗin shi ba?
Ƙwarai ku. Suna aibata shi.
Ko ba ku aibata shi? Ko shi ba malami ba ne? Yadda Bukhari yake malami, haka Tijjani yake malami. Cikin da Bukhari da Tijjani ba sahabi, ba annabi, ba tabi'i, dukkan su malamai ne waɗanda suke da makaranta, suke da ɗalibai. To me yasa kuke aibata Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai kuma yana da almajirai sun fi adadin yawan ku a Najeriya.
Ƙwarai ku.
Ya ba su ƙara ku suka ce ka ku ƙara faɗin sunan shi ba?
Gaskiya ne.
Kai, ba ku san da wanda kuke wannan abun ba fa. Wallahi tallahi ba ku sani ba. Kuna dai ganin hoto zanne kawai ina magana, amma wallahi ba ku san da wanda kuke magana nan ba. Allah nake gaya muku. Eh? Tambayar da nake muku, shin wai Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba malamai ba ne?
Malamai ne.
Sun fi ku yawan ɗalibai a ƙasar nan.
Ƙwarai.
Amma a masallatan ku gashi nan kuna faɗin aibin su. Dan mi su ƴan Tijjaniya ba su je suka yi ƙara ku suka ce ka ku ƙara faɗin sunan su ba?
Ƙwarai ku.
Ko ba a masallatai kuke zuwa? Bukhari da Muslim dukkan su malamai ne suka rubuta waɗannan littattafan, ba sahabi ciki, ba annabi. To ya aka ku kuke ambata Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, sannan ba a yi maku doka ba, ku kuma nan kuka hana a faɗi naku? Eh? Idan doka ce, to ya kamata kawai a jajen layi ya zama cewa kada wani mai wata aƙida, duk wani mai ƙarya suna kai ya ƙara ɗauko littafin wata aƙida ya ce zai kafa hujja da shi. Na farko, a yi maku doka kar ku ƙara ɗaukar littafi na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko Bible na Kiristoci, kar ku ƙara ɗaukowa ku ce za ku kafa wata hujja wurin, ya zama doka ce. Sannan tun daga waɗanda suka yi imani da Salatul Fati birjit ƙasar nan suna ta yi, to a yi maku doka kar ku ƙara aibata ta.
Ƙwarai ku.
Al'umman musulmi da ke maulidi, ya aka kuke aibata maulidi? An maku doka aka ce ku ƙara ambatan maulidi? To sai ya haya masu saka shine ba zai ɗauko littafi ya kafa hujja ba, ya buɗa shi. Ƙarya ku ta sha ƙarya fa. Billahi la ilaha illa ƙarya ku ta sha ƙarya, ku dai sake dubara.
Gaskiya ne.
Sannan alaramma, shin Salatul Fati da maulidi, duk waɗannan abubuwan waɗanda suke yin su ƙasar nan sun yi waɗanda ba su yi yawa idan aka kwatanta da su masu ƙarya suna da su waɗannan waɗanda suke da wannan aƙidu na sufaye, su sun yi su yawa, amma ya aka yi ba su kafa masu doka ba?
Ƙwarai ku.
Sannan ku ya aka kuke ce ma wasu 'yan bidi'a ma tukun? A cikin wa'azinku ƙa'ida ne sai kun ji kuna faɗin wasu kuna cewa wannan 'yan bidi'a ne. To ya ba yi muku doka ba? Wanda kuke ce ma 'yan bidi'a nan masu sallah ne, masu azumi, masu zakka, masu la ilaha illallah.
Ƙwarai ku.
Ko ba yi ba?
Tabbas.
Sannan ni me dalili da kuke alakanta ne da tatsine ko kalakato? Tun da nake duniya na taba ce muku ni dan tatsine ne ko kalakato? Ina ruwana da tatsine ko kalakato?
Gaskiya ne.
Me dalilin da kuke liƙa man wannan sunan? Da kuka je kare ma bayanin da kuka ci gaba da yi ne, ya haya dan tatsine dan kalakato a wurin gaban jami'an tsaron, gaban kowa da kuka je kuna bayani. Na taba gaya muku ni dan tatsine ne ko dan kalakato? In kuka sake in magana ƙara ce, wallahi in na faro ƙara Allah za ku sha mamaki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, kar ku taɓa wannan wurin. Adadin kalakato da tatsine da kuke ce mana a ƙasar nan, da zindiki da kafiri.
Da kuke ce mani? Eh? To ni na ga yadda za a yi duniya kawai a sama mutum ɗaya takunkumi, a ce duk ƙasa shi kadai aka sama takunkumi, amma kowa bakin shi buɗe, amma shi aka sama takunkumi. Mi yayi? Adadin maganar da yake faɗi ita ce sauran jama'a ke faɗi, amma shi sai aka sama takunkumi. Ba za a yi wannan abin malam.
Insha Allah.
Ina tabbatar maka. Mu kuma jihar mu jiha ce ta waɗanda suka san ciwon kansu, masu yanci. Saboda haka ba jiha azzalumai ba ce, jiha ce da ba za a zo a kama wani a lankwashe shi a tauye mashi haƙƙi ba. Kuwa 'yan Katsina ne, mu 'yan Katsina ne, kuna da ƙuri'a, muna da ƙuri'a.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk wani mai wani matsayi a wannan wurin kuna zaɓen shi, muna zaɓen shi. Saboda haka me dalili da ku kuma za ku zo ku ce ku za ku yi addinin ku yadda kuka fahimta, amma shi kuma Yahaya Masussuka bai da iko? Ku aibata Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, kuma iyayenmu ne, malamanmu ne, yan ɗariƙan nan wurin su muka yi karatu, amma kuna aibata su, mun yi shiru mun ƙyale ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku sha mamaki ƙasar nan. Allah.
Suna sha.
Allah, za ku sha mamaki.
Sun cikin sha masu.
Wai su saboda tsaba hauka sun ɗauka ya masa kama wai wannan abin da suke ta sai in ji tsoro, in ce kai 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 kai, yo ai sun kai ƙara sun yi kaza. To doka wa na taka mi nai, wani laihi nai? Kowa kuke aibata Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da Jawahirul Ma'ani da Salatul Fati da Maulidi, kuma ga masu yin sunan sun yi ku yawa, amma ba su yi ƙara ku suka hana ku ba.
Ƙwarai ku.
Ni ne za ku yi ƙara ku ce ni kuma wai hana ni? Eh? To ba inda za a goyi bayan ku yi wannan zaluncin. Babu.
Babu.
Mu zanne muke da kowa lafiya. Su kuma jihar mu dukkan hukumomi masu ƙaunar talakawansu ne gaba ɗaya. In kai musulmi ne, in kai kirista ne, in wace aƙida kake, duka sun ɗauka al'ummar ƙasa ne, suna bin tsari na constitution. Addini kowa ya je yayi nashi. Saboda haka wannan abun ba yadda za a yi ku ci nasara akan shi.
Gaskiya ne.
Kuma maganar ƙarar da aka kai America zancen Kirista, shin tunda su Kirista America suka je suka yi magana ana kashe su, to su kuma al'umman musulmi in za su kai ƙara ina ya kamata su kai ƙara? Ba Saudiya ba?
Eh.
To akwai wanda ya gaya min wannan maganganun da baki. Wallahi na ji su kawai ikon Allah, sai na ji wani shi kuma ya fito ma ya faɗa a midiya cewa duk shekara suna zuwa Saudiya sai su yi bayanin matsalolinsu da kuma irin nasarar da suka samu. Duk waɗanda suke yada wannan da'awar ta sunna, duk shekara bayan aikin haji za su zanna su yi bayanin cewa to yanzu matsalar su ta kaza ce, matsalar su kaza ce, yanzu matsalar su kaza ce, sun magance matsala kaza. Wani lokaci su faɗi yan ɗariƙa su ce yanzu an gama da su, an gama da yan kaza. To bana an ce sunana ne aka ba da, aka ce to yanzu bamu da wata matsala yanzu a Najeriya sai Yahaya Masussuka. Sai da shi wanda yake attending ɗinsu Balaraben ya ma rubuta, aka gaya mashi ya rubuta. Ni na yi so ma in ga yadda ya rubuta Masussuka.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya sa a cikin waɗanda aka yi mitin ɗin da su akwai wanda ba nasu ba ne, kuma suka yi tsammanin nasu ne. To an gaya mani wannan abu, mutane biyu sun gaya man, kawai sai na ji wani ma ya faɗi abun a midiya. Bari in kunna muku kuji. Bari in kunna muku kuji. To yanzu maimakon su in sun je san su faɗi matsalolinku na ƙasa, su waɗannan kiristoci ai kaga sai suka faɗi matsalolin kisa da ake ta yi ko? To su in suka je Saudiya maimakon su faɗi kisa, matsalan musulmi ɗan uwansu suke faɗi wanda suke da bambancin fahimta. Tsaban lalacewa. Eh? Bismillah.
Sun shiga mitin da mutumin da kuma sun ɗauka nasu ne, kuma shi ba nasu ba ne. A nan muka samu wani ɗin. Sun ɗauka nasu ne kuma ba nasu ba ne. Aka yi mitin da shi, aka rufe ɗaki. A mitin ɗinsu na bana sai suka ce babu sauran sufi ko ɗaya a Najeriya, babu sauran ɗan shi'a ko ɗaya a Najeriya, an gama da su. Yanzu abin da ya masu saura Yahaya Masussuka ne. Wannan shi ne abin da result ɗin bane. Sun gama da sufaye, sun gama da shi, abin da ya saura Yahaya Masussuka shi ne target ɗinsu. In ka lura ka sa tunani, daga gama aikin hajjin bana kawo yanzu, da'awar yaran Saudiya ta canja. Ya zagin Yahaya Masussuka wajen
To, kun ji su abin da suka kai ƙara a Saudiya. Su waɗannan kiristoci sun kai ƙara cewa ana kashe musu mutane, a magance musu wannan matsala. Su kuma namu da suka je Saudiya ba abin da suka kai ƙara sai Yahaya Masussuka. Aka rubuta sunan shi, wannan rubutu ko rubuta banza. Ba abin da zai maku. Duk wanda suke je rubuta sunana wani wuri, wallahi ya bata kama kanshi lokaci. Saboda me? Saboda ni na san ban taka doka ba. Duk inda ka san ka rubuta sunana, wallahi ka rubuta banza.
Gaskiya ne.
Saboda ban taka doka ba, ba wanda na yi ma laifi.
Aƙida ce ka faɗi abin da ka fahimta, in faɗi abin da na fahimta. In kana iya rusa ni da hujja, ni ba rusa ka nake da hujja ba, to rusa ni mana da hujja kai ma.
Haka yake.
Ha, to ya kai wannan abu ni na kasa ganewa. Shin ni ba ina na cikin su duniya kun ce na kitowa ba, daga cikin ba tana nake rusa ku ba?
Ƙwarai ku.
Ku koma ku je ku kaba lasifika sai ku rusa ni. Shikenan sai jama'a su ce kai da Allah shi ma jahili ne kawai, su kama harkokin gaban su a ce kai da Allah gafara. Da an tado magana ta ce da Allah ku daina magana wannan sakarai. Shikenan.
Shikenan.
Kamar yadda yanzu da an tado magana ku sai a ce kaji fitinan.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To ya kamata ku kawo dalilai. Abinda ma ni da kuka kawo makahon zuƙai, ni kaɗai kuka kawo makahon zuƙa, ku kuma masu kafa kahon zuƙan kun yi ku dubu. To ku je ku ci gaba da bayani mana, bayanin mutum dubu ya gaza danna na mutum ɗaya.
In dai da gaskiya.
In dai da gaskiya.
Ƙwarai ku.
Bayanin mutum dubu bai kamata ya danna bayanin mutum ɗaya ba. Ku yi bayani ku dubu sai duk a gane a ce kai da Allah haba shi ma bai da hujja. Bai yiwa kenan ko?
Bai yiwa.
To wannan aƙida taku ta ta'addanci, ina tabbatar maku sai mun kore ta a ƙasar nan. Ba za mu bari ƴaƴanmu su shaƙi wannan gubai ba.
Insha Allah.
Dole ne.
Insha Allah.
In kukan jini za ku yi ko in sama ta bakwai za ku kai ƙara, duk abin da za ku yi, to ina tabbatar muku ba mu taka dokar ƙasa ba, mu masu biyayya ne ga doka. Saboda haka ba abin da wannan abun naku zai yi.
Insha Allah.
Ina tabbatar muku. Tun daga cikin aƙidunsu, bari ka ji wani abu na ta'addanci. Bari a kunna, dan yanzu abin da ke faruwa shine in na fassara sai su ce yayi fassarar gatari, yana fassarar kama karya. To sai a ɗauko malamin ku ya fassara. Yanzu da hadisin nan ba da ka nake kawo shi ba. To in na kawo da ka sai su riƙa cewa ba littafin, ba wannan ma magana, ba inda take a hadisi. To sai in ɗauko hadisin nan sai in ɗaga shi, sai a ga littafin, sai in buɗa in karanta. To sai kuma suka riƙa cewa fassarar gatari ake yi. To shine sai a ɗauki wani gungumin malami cikin malamin ku sai a fassara a ji shi ma fassarar gatarin yayi. Yanzu Allah da ya magana addinin shi ya ce babu tilas cikin addini, la ikraha fid dini, ba tilas. Kuma man amila salihan fali nafsihi, wanda ya yi aikin ƙwarai wa kansa ne. To sai suka ce wai in mutum ya ki bada zakka to wai ya halatta a kashe shi.
Go.
A anshi zakka. Ko kai ku saurara, ku saurara, gashi gashi.
Idan mutum ya bar sallah, ko da musulmi ne, aka ce yi sallah ya ƙi, ga kuma rana tana nema ta faɗi ya ƙi, ga ka'ida za a kashe shi a matsayin haddi, ko da ya yarda da wajibcinsa sai an kashe shi. Idan mutum aka ce bayar da zakka yake bayarwa, sai a kwata da ƙarfi. Idan wajen kwata sai ya ɗauki makami, to sai a amfani da makami wajen kwata. Idan aka kashe shi, shi ma shi kenan ya halatta a kashe shi don a kwaci zakka.
Fashi kenan.
Idan unguwa guda ko gari guda suka yi tawaye suka ce su ba za su bayar da zakka ba, sai shugaba ya haɗa rundunar yaƙi a yaƙe su don a kwaci zakkar su da ƙarfin tsiya, irin yadda sayyidina Abubakar ya da waɗanda suka hana zakka. Zai yaƙe su. Umar ce ya zaka yaƙi mutanen da sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, suna bayar da sallah, kuma zakkan ma a zuci sun yadda da wajibci, bayarwa ne ba za su yi ba. Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakka, sai na yaƙi wanda ya bambance tsakanin sallah da zakka. Wallahi law man'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala man'ihi. Da baibayi ba shine madaurin dabba ba, inda za su hana ni bayan da lokacin annabi suna bayarwa, sai na yaƙe su akan shi. Ba ma wai zakkar ba, ko da da baibayi suka hana a yanzu sai na yaƙe su. Sai da ya yaƙe su akan haka.
To wannan ba shi ake ce ma zakka ba, fashi kenan. Mu fashi muke ce mashi wannan.
Haka ne.
Eh, fashi kenan. To yanzu saboda Allah malam, yanzu wannan aqidar ta ta'addanci sai mu bari ta yada ta. Kaji wai wanda ya ƙi yin sallah lokacin sallah wai ya halatta a kashe shi kawai. Yanzu ba kwanaki wani ya hito ya ba sai da ya jan in ya ce yaron ka in ya ƙi sallah ka kashe shi, to nan ba yaro ba, babba ma. Suka ce.
To.
Sannan kuma suka ce wai in mutum ya ƙi bada zakka wai a je a kwata da ƙarfi, wai in ya ƙi bada ma a kashe shi ya halatta. Saboda Allah wannan ta'addanci ya zamu bari ana yaɗa mana shi ana to ku gashi naku kuna ta faɗa ga nan, to ba dole mu kuma mu biyo da ruwan wanke wannan abun ba, mu riƙa wankewa muna cewa kaza ƙarya ne, kaza ba haka yake ba, ko sai mu shiru. Yanzu da kuka saki wannan a Facebook, ciki kun yi hani kun ce kada ɗana ya gani, matata an ce kar ta ga wannan abun, ɗalibai na an ce kar su gani.
A'a.
To ya zama man dole kuma in hito in ce musu wannan bayanin da kuke gani ana yi ƙarya ne.
Dole kowa sai ya gani. Gaskiya ne.
Nan kan mutane na su halaka, kar su koyi ta'addanci.
Wannan hujja ce.
Tunda yanzu ka'ida ga yanan kuna saki a Facebook ai wannan maganganun na ta'addanci kuna sakin su a Facebook. Kuma jama'a ta na gani, ƴaƴana na gani, matana na gani, waɗanda suka yarda da tahiyyata suna gani.
Ƙwarai ko.
Dole ne in masu bayani in ce kaza da kaza da ake faɗin nan ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Wannan dole ne kuma, dole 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 kan wannan.
Insha Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah rama, bari mu daga kira.
To.
Guda mu daga kira biyar, mu kuma tambaya ta rubuce ita ma guda biyar.
To.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Nusa San Petro, ƙasa Amurka.
Malam Yunusa San Petro, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah, tafsirul Qur'an bil Qur'an wala.
Haka yake, ko shakka babu.
Tafsirul Qur'an malam shine kwanciyar hankalin duniya gaba ɗaya malam.
Wallahi haka yake, haka yake, San Petro.
Wallahi malam, yau da aka dan samu matsalar sabis ɗin, mutanen da suka kira da wanda suka yi mun bokar malam suna da yawa malam. Illa masha Allah.
Wallahi haka abun yake.
Kiraye kiraye ta kowane ɓangare, kai malam, Allah saka da alkhairi gaskiya.
Amin amin, Allah ya ƙara nasara.
Kuma alhamdulillah malam, yanzu mun fahimci fitinannu, duk mai son dakatar da wani akan abin da ya fahimta, ai ba wani fitinan ne duniya in ba shi ba malam.
Sosai mana, sosai, haka yake.
Kuma wallahi malam, wani tsokaci da nake son in gabatar yanzu ne, mutanen duniya ya kamata su gane cewar duk wata fitina ba take cewa an yi ko wanda ba a yi din ba ma, duk wata fitina su ne tushen haddasa fitina.
Su suke zuwa su assasa ta sosai.
Wallahi suke zuwa suna assasa ta, amma saboda su ne daga ba su bai ne ba sa laifi. Ga laifin ana gani, ga bidon su ana ta turowa inda suke tunzura mutane a je ai kaza ai kaza, amma su duk wanda nasu ba laifi ba ne ba.
Eh, wallahi ka gani dai.
Kai, wannan mutane malam, Allah ƙara tona masa asiri, duk wani makiyin Qur'ani Allah ƙara kaskantar da shi malam.
Amin amin, ai tasu ta ƙare insha Allah da yadda Allah.
Wallahi malam, Allah ƙara kariya, kuma duk inda suka kai makircin Allah da ci gaba ne kawai ake ta yi malam.
Ba zai aiki ba insha Allah. Inda ba mu taka
Wallahi malam, abin ne wato shirye-shirye ne bai hana mutuwa malam.
Ya hana mutuwa, dole ne, dole ne.
Wallahi in aka yanka ma ba a shura malam, yankan ne bai yanku ba.
Yanku ba, yanku ba, ina.
Wallahi malam, gaskiya alhamdulillah malam, kuma wannan lokaci da ake ciki, ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
Wallahi ya isa, ya isa.
Wallahi duk mai hankalin ya tsaya ya nutsu ya yi tunani, to ya san da cewa gaskiya ce kawai ta riga ta bayyana.
Lokaci ya yi kawai.
Wallahi malam, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, malam Nasu San Petro, muna maka
Yawwa, muna gaisuwa da fatan alkhairi malam, Allah ƙara kariya da nasara malam.
Gaida kowa. Alarma. Muke mu tsaya 10:20 yau.
To.
Barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina? Suleiman Abbas daga? To, Suleiman Abbas daga Sabon Garin Zaria. Sai dai ba a jin ka sosai man Suleiman. Alarma, bismillah.
To, mai tambaya na farko.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da ƙoƙari, barka da aiki, ina maka fatan alkhairi.
Assalamu rahmatullah.
Wani yayo kutse. Barka da shigowa, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Buhari Usman daga Lakwaja.
A'a, Malam Buhari Usman Lakwaja, ya ƙoƙari?
Akar muka barka da Allah ya na biyu.
Alhamdulillah, da godiya.
Bai, akar muka abubuwa suna tafiya yadda ake so.
Ai sai godiya Allah, sai godiya.
Tallabe tallaben kiya da rankwashi.
Haka yake.
Komai yana tafiya.
Komi na tafiya very clear.
Wato haka muka abin da ya zama international.
Haka ne, haka ne.
Sabida ai abin da ke bata musu rai ko abin da yana burge ne akar magana. Sabida abin yadda ka san kukan jirgi haka yake.
Haka.
Macen da ke cikin ɗaki ta san da abin da na matuƙar burge ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu fa wannan social media din ko gani muke kamar ma dan mu aka yi ta.
Haka yake.
Wallahi akar magana, sabida abin yana kariba shekara 3 da ta wuce baya. Idan ana magana ba a kawo mabiya Qur'ani tafiya Alqur'ani.
Eh, gaskiya, gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. To, mangari kai kenan yau. Da wa muke magana, daga ina?
Sai malam, ina magana da Yusuf Sa'idu Masana malam.
Malam Yusuf Sa'idu Masana, ka mangari Bukhari Usman Lakwaja.
To gaskiya ne, ai yayi kyau malam, saboda na kwana biyu da ma ban samu ba.
Yayi kyau da kaman gare shin kenan.
Sai malam.
Barka da ƙoƙari.
Yau sani malam, ai malam, yau tsaikon network ɗin da aka samu sai ya sake tabbatar mana da cewa masu kare suna da taya ta tabbata.
Allah ko?
Allah, wannan ya ƙara tabbatar mana gaskiya, saboda al'umma daga ko ina sun nuna Damuwarsu da rashin jin daɗin su yaya karatu ko ba samu ba. Kaga komai ya nuna mana kenan hankalin kowa yana kan wannan karatu da ake gabatarwa.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Yani kuma malam, kamar yadda ka faɗa ne malam, ko za su yi kukan jini ba sai an karanta Alkur'ani.
Ya dole ne, ba yadda suka iya, ko kukan jini za su.
Wannan su kwanna gurin wannan Qur'ani, dole sai an karanta Qur'ani sai sun ji shi.
Yawwa, kuma tun da ba dokar ƙasa muka taka ba, in saman bakwai za su kai ƙara abin ba zai aiki ba, su sani.
Wannan gaskiya ne, ba zai aiki ba, ba zai aiki ba.
Kawai kowa ya je ya share masallacin shi ya ci gaba da da'awa, ba wai yawo za su yi ta yi ofisoshin mutane. Ma'aikatan mu suna so su yi aiki, ko kuna cutar su, kuna zuwa kuna ta kai musu surutan da ba su da alaka da shi.
Wallahi.
Magana ce ta wa'azi, kowa ya je na shi.
Shine.
Kai baka iya kare aqidar ka sai ka je ka kai ƙara.
Gaskiya ba.
Iya ka bari mana a samu wani yayi.
Ƙwarai ku.
Shine bayani kawai.
Kuma ina ta kaf in suka suke yana maka su kotu akan suna cutar da jihar mu ma, ana so a yi mana ayyukan aikin yi, gashi na ana ta yin aiki, sun je sun dame su da fitina office office. Wallahi sai Kaf zan tattara
A an ba su yi wasa ba. In ba su yi wasa ba abin da za a musu kenan. In ba su yi wasa ba abin da za a musu kenan, shek.
Abin da za a yi musu kenan, su yi hattara.
A gaskiya alhamdulillah, su kwana da shiri kan Qur'ani, dole sai sun ji Alqur'ani.
Ai sai godiya, sai godiya.
Gaskiya Allah ya ƙara ba da kariya malam, Allah kare mana.
To muna godiya sosai, Allah ya ƙara nasara.
Sa alkhairi malam, Allah saka da alkhairi.
Halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.